Akwai mutanen da idan mun ce muna amfani da tafin hannun mutum na dama da kuma na hagu, suna tunanin ta yaya haka take yiwuwa. To shi tafin hannun mutum, a iya tafin hannun mutum kawai za ka samu bayanai dangane da mutum. Eh, kowa akan aikin shi gwani ne, in ji Hausawa. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fata alkhairi, musamman mutanen mu na Nijar, Libya, kamar Chad, wani ƙasar South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, sauran ƙasashe da sauran mutane masu biyan nan shafi na mai albarka. To ɗan gatan Malam TV. To insha Allah wannan asiri ne wanda nake son mutane su sani cewar yadda muke amfani da tafin hannun mutum na hagu da na dama. Eh, saboda shi turare shi ne tasarifi. Eh, kowane irin tasarifi sai da turare yake tashi. To insha Allah wannan asiri ne tasarifin kuɗi wanda na ce zan ɗan yi taƙaitaccen bayani dangane da yadda mu muke sarrafa tafin hannun mutum. Kamar yadda kuke gani, wani ne za mu gabatarwa da aiki yanzu, shine na ɗan foto domin al'umma su gani kuma su tabbatar da yanayin yadda ake fitar da dalasmai da kuma taurarin mutum insha Allah, da kuma inda ake buƙatan dukiyan zai je ya dafa insha Allah, idan cikin kayan shi, cikin jakar shi, cikin ɗaki ko kango ko daji ko kuma wani waje na musamman da yake buƙata dukiyan shi ya bayyana insha Allah, ko naira ko dala ko euro ko pound, kowane irin kuɗi ne a faɗin duniya, kuma da adadin duk yawansu, da izinin Allah jinni zai sauke su nan take a cikin sauƙi. Muna kuwa fatan.